بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على سيد الأنام محمدا، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله ومن سار على نهجهم واقتفى على آثارهم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a yammacin wannan wuni mai tarin alkhairi da albarka na Asabar, alafwan Lahadi, daren Litinin, wanda ya dace da 12 da watan Al-Muharram, hijirar shugaban halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 45, wanda ya dace da 30 da wata na bakwai miladiya 2023 idan tarihi ya inganta. Ci gaba da majalisinmu na karatun fiqh a wannan masallaci mai tarin alkhairi da albarka, masallacin Annur da yake wannan wajen Reme Kasis a unguwar Maboyar Amare, garin Tawa, Jamhuriyar Niger, wanda muna cikin littafin Al-Izziya na Abil Hasan alaihi rahmatullahi ta'ala Ash-Shazili. Yau za mu tashi darasi na 12 da yardar Allah subhanahu wa ta'ala a jerin darussan da muke gabatarwa. Muna fata wa Allah subhanahu wa ta'ala ayyukan da muke gabatarwa na karatutuka da ibada, Allah ka sa muna yi don neman yardarka ne. Allah kakka jarrabe mu da yi don wasu su yaba mu. Ya Allah, ka karfafe mu akan wannan aiki har zuwa mutuwar mu. Duk wanda yake ba da gudunmuwa gun wannan karatun ya tafi daidai da sauran karatuka ƴan uwa musulmi baki ɗaya, a duk inda yake, Allah ya sanya wa rayuwarsa alkhairi da albarka. Allah subhanahu wataala ya yawaita muna ire-iren su. Ƴan uwa suke ba da lokacin su su aje ayyuka su zo don sauraron karatu da kuma amfana. Muna fata da mu da su Allah ya sa mu yi tarayya a cikin lada. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba mu ladar da yake bai bayunsa nagartattu. Za mu tashi a fasali na gaba, wanda ke fasali ne da yake bayani akan sallah. Mun buɗe babin karatun satin da ya gabata akan sallah. Muka ce sha'anin sallah al'amari ne mai girma, kasancewar kuma mafiya yawan al'ummar da muke rayuwa a wannan zamani suna wasa da shi. Shi ya sanya idan kaga Allah subhanahu wata'ala ya taimake ka zamanto cikin masu tsaye da sallah da gaske bisa ilimi, kawa Allah godiya. Domin wannan sallar ita ce babban al'amarin da yake bambanta musulmi da kafiri. Ana gane musulmi ne a cikin kafirai ta hanyar yin sallah. Kuma sallan nan ba zawwa ba kadai ka kabbarta shi kadai ake nihi, a'a, ana buƙatar ka karanci abin da zaka aikata a ciki, domin shine hikima ma da gaya ta aiko annabin Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma ya ce mana faslun, fasali da ya zo ya bayyana ya rarrabe tsakanin karatun da ya gabata da kuma karatun da zai zo nan gaba. A cikin bayani na as-salatul mafruda, sallolin farilla, sallolin da Allah subhanahu wataala ya wajabta wa al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda yake wajibi ne akan dukkanin wanda yake cikin da'ira ta musulunci ya aikata su. Idan kuma yaki, mun karanta a satin da ya gabata, yuqtatal, kawai za a kashe sani haddan, ai masa hukuncin haddi na kisa. Mal ya ce as-salatul mafrudatu khamsatun, sallar farilla guda biyar ne, allati aujabaha Allah ta'ala, wanda Allah ya wajabta ta akan mutane, wanda ya zan tilas dole kai na yi ki yi mu yi baki ɗaya, fil yawmi wal layla, a dare da wuni, sallah guda biyar suke wajibi farilla. Da farin malati az-zuhru shine sallar azhar. Az-zuhr, sai malam bai sanya, bai kawo idaba bisbiti salatu az-zuhri ba, sallar azhar, wal asr da kuma sallar la'asar, wal maghrib da kuma sallar almuru, sallar magriba kenan ko, Wal isha, da kuma sallar lisha. Wayannan was-subh, da kuma sallar asuba. Wayannan su ne salloli guda biyar da Allah ya farlanta ma kowane musulmi: azhar, la'asar, almuru, magriba kenan ko, lisha da kuma subahi. To wacce ce ake fara yi? Sallar fara ita ce subahin a wuni. Sallar subahin ake farawa da ita, sannan aje azhar, aje la'asar, aje magriba, aje lisha'i, aje lisha'i. Wala Allah abun da yasa mallan ya fara bijiro da sallar azhar, saboda ita ce wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara sallata a cikin sallah. Malaci wali kulli wahidatin minha waqtani, kowace daga cikin wa'annan sallolin guda biyar, inji mala ya ce waqtani, ta da lokaci guda biyu. Kowace sallah a cikin sallolin nan da muka ambata, waqtani, tana da lokaci guda guda biyu da ake yin ta. Domin wata nukta a nan 'yan uwa mai muhimmanci shine cewa duk abin da yake mai muhimmanci a rayuwa, Allah ya dan farasa da lokaci. Ba wata ibada da ake wa Allah face wannan ibadar in dai wajibi ce akwai lokaci da Allah ya sanya mata. Salloli guda biyar da muke yi, kaga Allah ya tsara su, sallah guda biyar a wuni kuma kowace da lokacinta. Azumi da muke yi na wajibi da lokacinsa, watan Ramadan. Zakka ta dukiya da lokacinta, shine lokacin da dukiyar ta kai shekara bayan samun ta kai nisabi. Sai kuma aikin haji shi ma da lokacinsa. Babu wani abu wanda baya da lokaci saboda muhimmancin lokaci a rayuwa. Shi yasa na daga cikin wawancin mutum da sakarcinsa da rashin sanin inda duniya ta sanyawa gaba, ya zamanto baya controlling lokacinsa. Idan kaga mutum baya da gestion de temps, to wannan mutum ne cikin sakarkaru ma na gidan gaba ne. Ko kun fahimta? Domin lokaci abu ne cikin ababen da Allah zai tambaye ka akai. Manzo Allah yake cewa a hadisi ingantacce, ba wani da zai ƙetare sirati face sai Allah ya tambaye sa akan ababe guda huɗu. Daga cikin za a tambaye ka lokacin ka, mi kai ga cikin wannan lokacin, wani abu ka gabatar. A wani hadisi ke cewa ni'ima guda biyu mutane da yawa suna wasa da su saboda rashin sanin muhimmancin wannan ni'imar, amma kan daga baya mutum zai dawo yana da na sani da nadama a lokacin da da na sanin da nadama ba ta amfani. Shine ni'ima ta lafiya da kuma ni'ima ta lokaci. To Allah ka taimake mu akan amfanuwa da lokacin mu, saboda muhimmancin lokaci. Alqur'ani cike yake da lokaci, rantsuwa da lokaci. Allah ya ce wal asr wal fajr wash shamsi wad duhaha wal qamari idha talaha wan nahari idha jallaha wal layli idha yaghshaha was samai wama banaha. Duka wannan lokaci Allah ke tarantsuwa da su. Mun fahimci karatun ko? To da haka sallah na da lokaci. Kuma Allah ya ce inna salata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta. Sallah ta kasance wa masu imani tana da lokaci da suke yin ake gabatar da ita. Akwai lokaci da ake gabatar da ita. Ma'ana kenan idan kai sallar lokacin bai yi ba, to baka da sallah. Allah subhanahu wataala ya tsare mu. Sai malati ikhtiyari wa daruri. Lokacin farin shine ikhtiyar, alwaqtul mukhtar, lokacin da yake zababbe wanda shi aka zabar ma kowa yayi sallah a kansa. Da kuma lokaci na biyu shine alwaqtud daruri, lokacin da ko mutun in larura ta kama sa to sai yayi sallah a wannan lokaci. Ashe a musulunci jama'a, lokacin sallah na duk duniya baki ɗaya lokaci guda ne, al-mukhtar. Lokaci na biyu sai in mutun ya shiga cikin halin larura, rashin lafiya ko wani suma ko kuma ya kasance barci ko ya manta. Wannan su da darurat da suke hana mutun yi sallah, ko mutum na cikin jinin haila ko jinin biki ba za ta yi sallah ba akai, ko mutum na cikin maye bai sai inda yake ba yayi su, ba a cewa yayi sallah dan bai sai inda yake ba, darura ce. Malace fal ikhtiyaru lizuhur, lokacin da yake zababbe Da ayi sallar azhar a cikin sa, min zawali shamsi li akhir alqama, shine da gushewar rana. Idan rana ta tsake tana tsakiya, to idan ta dan karkata, li akhir alqama, a ƙarshen alqama, tsayuwa da mutum zai yi na irin kusan in rana tana tsakiya, to lokaci ne wanda an hana sallah a ciki, ba a sallah sai rana ta dan karkata. To idan ta karkata, to kuma in ka tsaya zai ba da mi, akwai kurwa ko, to ƙarshen kurwa, ma'ana tana karkatawa daga tsakiyarta, to lokacin sallar azhar ya shigo. Ko kuma ɓaci karatu? Domin lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam babu mantir, babu agogo, babu salula, wannan babu application mai kiran sallah, duk ba su da, ba su san da shi ba. Mu ne Allah ya taimaka cikin wannan lokacin, Allah ya taimake mu da shi, amma kuma duk da haka wasu ba sa kiyayewa. Wa huwa awwal waqt al-asr, ay min liz-zuhr, min zawal ash-shams li akhir al-qama. Malci wa huwa awwal waqt al-asr, wannan zuwa ƙarshen lokaci, zuwa akhir al-qama, irin lokacin da in ka tsaya unarka, tsayuwarka za ta zama to daidai da unarka. Azhar kidan kaga lokacin ta daga wancan lokacin na rana ta karkata, tana karkatawa lokaci ya shigo, har zawwa irin ƙarshen tsayuwa, in ka tsaya zaka ba da una. Sai wace wa huwa awwal waqtil asr, shine farkon lokacin sallar la'asar. Ashe daga lokacin da una ka tayi trifile, tayi ta juya, ta ba da, ka ba da una mai tsawo, to daga lokacin kuma sallar azhar ta la'asar ta mi ta shiga, kuma an shiga ƙarshen azhar. Azhar tana tsayawa, la'asar tana shiga. Ko kun fahimta? Masha Allah. Sai malake cewa wa akhiruhu, kuma ƙarshen lokacin sallar la'asar, ila spirari shams, zuwa rana ta fara yin yalo, ta fara yin gata, ta yi kasan ta ce za ta fara tana yin wani masara masara ko daga ta sa wani kalan yalo. To wannan kalar idan ta zo, an zo ƙarshen lokacin sallar la'asar kenan. Daga lokacin da alqama kuna ta tsayu har zuwa lokacin da rana za ta fara yalo, shine ƙarshen lokacin sallar la'asar. Ana karantar da mu lokutan da ya kamata kowa ya kiyaye sallah a kansu. Walil maghrib, malace ta kuma sallar magriba lokacin tana kamawa bi ghurubi qursi shamsi, ta hanyar wannan kewayar ranar. Wannan mai kawar kasa ta ga shi rana ai ronce ko, to wannan ronkin rana idan ya ɓace, to lokacin magariba ya shiga. Ba zancen disnabira, a'a, in ta faɗi wannan abun ya ɓace nata na rana, to lokacin magariba ta shiga kenan. Wa huwa mudayyiqun ghayru mumtaddun yuqaddaru bi fi'liha ba'da tahsil shurutiha. Mace huwa mudayyiq, shi lokaci ne dan ai takaitacce wanda yake kuntatacce, ba lokaci ba ne baya dokar dogon lokaci. Kaga ita magariba ba ta da dogon dogon lokaci. Yuqaddaru bi fi'liha ba'da tahsiliha, ba'da tahsil shurutiha, ana kaddara abkuwarta bayan sharadin ya abu, kuma ana yana bacewa lokacin ya shiga. Saboda tsakaninta da isha'i babu dogon tazara. Idan ka doga tsakanin azhar da la'asar, ko ba ai kai ba, ana samun awa nawa? Ana samun awa 2 da wani abu. La'asar magariba ana samun shi ma kusan awa 2 da wani abu ko? To amma magariba lisha'i baya wuce awa 1. Haka ne? Shi ne malake cewa kamar lokaci ne wanda yake kuntatacce, baya da yawa, baya da mi, baya da yawa. Daka ana kaddara shigar lokacin ne idan sharadin ya cika, shine na wannan kewayar ranar in ta faɗi ya ɓace, da ya ɓace shikenan lokacin sallar yayi. Malaci walil isha'i, idan kuma lokacin sallar lisha yana somawa min ghaibubati shafaqil ahmar, daga wannan jajan ranan ya ɓace, janjan ranar ya ɓace. Kusa idan rana ta fadu ko da bayan magariba kana ganin gacinta can, to idan ya ɓace aka daina ganin sa, To kaga lokacin mi ya shigo? Lokacin isha'i. Sai mala ce ila thuluthil laylil awwal, zuwa ɗaya cikin ukun daren farko. To ƙarhe nawa ne ɗaya cikin ukun daren farko? Ƙarfe dare na farawa daga lokacin da rana ta mi ta faɗi. Yanzu mun shiga cikin dare, da rana ta faɗo an shiga cikin har zuwa fitowar rana, zuwa ketowar alfijir a cikin ana cikin dare. Kaga kenan idan ka doka sulusul akhir, yanzu muna kare nawa? Ƙarfe 7 ko? To ka doka da 7, 8, 9, 10, 11, ɗaikin dare, 2, 3, 4, 5, awa nawa kenan? Awa 10. To awa 10 sai kasa su awa, ka kasa su gida uku. Ka kasa su gida uku sai su ba da nawa kenan? Kenan idan ka doka daga ƙarhe 8 da wani abu take shigowa ko, sai ka doka 8, mutai 8 kin 8, 9, 10 zuwa 11 dare shine ƙarshen lokacin al-mukhtari na sallar isha'i. Lokaci zababe. Idan mutun ya huce 11 ya shiga cikin lokacin daruri. Wannan shine abin da malai yake so ya nuna wannan. Mun fahimci karatun ko? Mun gane da kyau? Allah ya dacar da mu. To wayannan su ne lokutan. Sai ma ta wali subhi min tulu'il fajr as-sadiq lil isfirar al-a'la. Shi kuma subahin tana somawa daga lokacin da alfijiri na kirki na gaske ya fito, domin alfijiri kashi biyu ne. Akwai as-sadiq, akwai al-kadhib. Akwai zaka ga wani lokaci kafin alfijiri ya keto na gaske, zaka kamar alfijiri ne ya keto, alhali ba shi ba ne ya keto ko? Irin lokacin da ladan suka kiran sallar fare, alfijiri bai keto ba. A wannan ana cikin fajrul kadhib ne. To amma da an je kiran sallah na biyu, to ana alfajr as-sadiq kenan ko? To ir zuwa daga wannan lokacin, daga lokacin da alfijiri ya keto, lisfiraril a'la, zawwa isfirar, a samu dan haske haske yayi sama, kaga rana, hasken rana ya dan hasken ita bata fito ba, amma hasken ta, ai hasken tana rige ta fitowa ko? Hasken rana yana rige rana fitowa. In kana kallon su gabas, in kai sallar subahin, zaga akwai wani haske da yake fitowa wannan, to shi da ake ni da isfirar. Zuwa wannan lokacin shine lokacin da yake zaɓe na sallar subahin. Wannan fa wanda ya rubuta wannan littafi jama'a, wanda ya wallafa shi, ba yau ba ne ya rasu a duniya, ya jima da ya bar wannan rayuwar. Malam Izziya lokacin musu ba san wani agogo ba, ana aiki ne da wayannan ababen da muka ambata. Shi yasa ya zaka ga wasu ƙasashe da suka ci gaba da gwamnati take da alaka da addini, gwamnati take da alaka da addini, zaka iske kaf garin lokacin sallah guda ne. Akwai ƙasashe a duniya wanda kaf garin lokacin sallar su guda ne, ba zan cewa ga wannan ce wannan dan izala ne ko dan kaza ne, duk ba su shi ba. A'a, lokacin sallah, saboda wannan sallar da dan izala da dan dariƙa kowa na yi ko, daga lokacin ta guda ne, wanda ake wa guda ne, kuma sallah adadin rako'in guda ne ake yi. Babu wani dan izala zai ce zai sallar al'asar raka'a shidda saboda shi dan izala ne. Ba wani dan dariƙa zai sallar azhar raka'a takwas ya ce saboda shi dan dariƙa ne. A'a, hudun dan da annabi ya karantar su ake yi ko? To me yasa ba a taruwa kuma ayi sallar guda biyar kin a lokacin da manzo Allah ya karantar da mu? Tuna dukkanin mu mun yarda azhar raka'a guda huɗu ce ba ƙari, la'asar raka'a guda huɗu ce ba ƙari, magariba uku ne ba ƙari, isha huɗu ne ba ƙari, subahin biyu ne ba ƙari. To tunda kowa ya yarda wannan kuma kowa yana yin su, to me zai hana duk mu aje saban da ke tsakanin mu wa juna, mu wa kan mu adalci, mu dawo mu karanta shari'a? Tuna littafan dukkanin mu na karanta su. Balma magana ta gaskiya, masu indimami da aqidun dari'u sun fi mu yawan karatun littafin fiqh in ba a yanzu ba. Haka ne? Malaman ya zaure wanda su ake kira ƴan dari'u sun fi ƴan izala yawaita karanta littafin fiqh in ba a yanzu ba. Amma a da sun fi karatu. To tunda kuma suna duka wannan fa suna karanta shi, Sai dai matsalar ba a aikatawa ne. To akarmaka Allah, ka karantar da abin da baka aiki da shi, kuma ka je gaban Allah, Allah zai tambaye ka. Lima taquluna ma la taf'alun, kabura maqtan 'inda Allah an taqulu ma la taf'alun. Allah ce dan me kuke faɗan abin da baka aikatawa? In har kun san ba za a yi aiki da wannan ba, abin da me Lahadar ya faɗa, me Shimawi ya faɗa, da Izziya da Risala da Mukhtasar, duk sun faɗi wannan lokutan fa. Ba wani malami da ya aiki da marlantar a wajen fidda lokacin sallah, babu shi. Kaf littafan nan baki ɗaya na fiqh ana aiki ne da abin da manzon Allah ya karantar. To tunda duk mun yarda wannan abun muke karantar da ɗalibai shi, to me yasa kuma ba za mu yi aiki da abin da muke karantarwa ba? Shi fa addini ba ra'ayi ba ne, addini ba ra'ayi ba ne. Shi za ga wasu daga cikin masu aqidar sunna, za ga lokutan sallan yana ta canzawa, wasu suna kwatantawa, wasu ma hatta su Ahlus sunnan ba sa kwatantawa. Akwai lokacin da lokacin sallar azhar zai shigo ƙarfe 1 bai yi ba, ƙarfe 1 bai yi ba. To tun lokacin rana ta karkata, kawai shikenan lokacin ya shigo, aje manta dan manzo Allah bai yake da mantar ba. Wani lokacin kuma ƙarfe 1 yana ficewa kafin lokacin sallar ya shigo. To sai a dinga lura da lokacin sallah. Allah ya taimake mu. Babban al'amari, saboda muhimmancin sallah fa, wallahi alazim, manzon Allah ba a bashi ita ba a ƙasar nan sai da aka tara shi sama. Qur'ani izib 60 baki ɗaya, tun daga Fatiha har Nasi, izib 60, sura 114, aiko aka yi masa, mala'ika aka aiko ya kawo masa shi. Tun daga farkon sa har ƙarshe, aya 6666 a wata ruwaya. Dukkanin su wayannan ayoyin ba ayar da manzon Allah ya keta hazo ya je sama aka basa. Amma saboda muhimmancin sallah, sai da annabin Allah ya bar gidansa, ya bar garinsu, ya je Baitul Maqdis, nan ma bai isa ba, ya bar duk duniyar baki ɗaya, ya taka sama ta dai, abun bai tsaya ba a nan, ya je ta biyu, ya je ta uku, har ta bakwai, ya sai da ya zo inda mala'iku ma ba su taba zuwa a can ba. Ya huce sama, ya huce Baitul Izza, ya huce watan Shajaratul Muntaha, ya je wajen Ubangi subhanahu wataala, aka bashi sallolin nan ya dawo. Kaga ashe tana muhimmanci ko? Kadibi, saboda sallah face Allah ya tada manzon Allah mission mai girma, ya je suka gana da Allah, Allah ya bashi kuma ya dawo. Gashi al'amarin ta babun wasa ba ne. Shi yasa daga cikin alamun da ake gane mutum munafiki ne, ya dinga wasa da sallah. Shi yasa Allah ya ce ara'aita alladhi yukazzibu bid-din fadhalika alladhi yaɗu al-yatim wa la yahuddu ala ta'amil miskin, sai ce fawailun lil musallin. Aya ce ko ba aya bace wannan? Allah ce fawailun, azaba ta tabbata, lil musallin, da masu sallah, masallata. Sai Allah bai tsaya nan ba, sai ce alladhina hum an salatihim sahun, su ne wasu wasa da sallar su, masu wasa da sallar su. Allah ya kare mu. To mala yake cewa wad-daruri lis-subhi, lokacin larura wanda yake daruri, in darura ta kawo mutun zai yi sallar subahin a ciki, shine min isfiraril a'la ila tulu'i shamsi, tun daga wannan fitowa hasken rana har zuwa fa'ita fitowar ranan, domin tsakanin rana da haskenta akwai lokaci mai dan yawa. To tun daga wannan hasken ranar har zuwa fitota lokaci ne wanda yake na daruri, in mutum larura ta kama su zai yi. To miye duru da kyara mutum sallar subahi? Shine kwana ya share ka. To ka san, to in haka yana ashe wani kullun cikin larura yake. Na akwai mai shekara cikin larura na kwana. Abun sai in ce abun hadda niyya, ba niyya bace, abun akwai niyya ciki. Domin wani ma da zai kwanta ka kada ka kasan bai da niyyar sallar subahin. Mutun ya kai 3 di matan farke yana kallon India kuma ya ce samu subahin, ƙarya kake wallahi. Da ma a ce Qur'ani kake karantawa, wala Allah da sauƙi. Wani ba zai irin musamman ma gayu, sai a jima waje ana da huwar wake a ɗauki lokaci yawa. Shi yasa subahin ba a yin ta. Shi kuma annabi ya faɗa sallallahu alaihi wasallam cewa na daga cikin sallah mafi yauni akan munafiki sallar subahi. In kaga mutum bai sallar subahi, in kaga mutum bai sallar subahin, yaji yana jin bai yin ta a cikin jama'a, Annabin Allah ya ce ku shaida munafiki ne. Jama'a kun jiya? Yace athqalus salati ala almunafiqin salatul isha'i wa salatus subh. Mafi sallah mafi wuya mai wuyayi ga munafikai shine sallar isha'i da sallar subahi. Shi munafiki bai cika yin sallar isha'i ba, shi yasa ai sai Allah yake dan ware mana su muna dan gani dan mu dan gane. Ko kun fahimta? Ai ana ganewa ko cikin mutanen banzan ma akwai na ƙwarai. Yanzu misali kallon ƙwallo da ake galiban kallon ƙwallo a lokacin sallar bayan sallar magariba ake yi ko? Haka kenan isha tana cikin lokacin da ake kallon ƙwallo. To shi yasa irin masu imani suna kallon, amma da lokacin sallah yayi sun je su yi sallar. To amma su munafikai suna nan sai sun ga abin da ya ture wa dan uwa rawanin sa. Kun bai ci karatu? Allah ya sauke. Wasa da sallar isha alama ce ta munafici, in dai ba wani aikin Allah ba ne ake yi. Ace misali a ce makaranta ce karatu an ƙara, wannan ba illa ba ne. Domin manzo Allah yana jinkita sallar isha. Amma dai haka kawai ziki dan kallon balo, to akar maka Allah akwai munafici tare da kai, sai dai kai fatan Allah ya kawo maka saukin al'amari. Haka sallar subahin, duk wanda bai zuwa sallar subahi, mutun yayi sati bai je sallar subahin ba. Kaga akwai wanda wasu shi sati bai je sallar sati sai ban ɗaya. Eh, a wasu masu sallar suka yin ta. Wasu ma sallar suke. Akwai satin nan da ya wuce wani yake tambaya ta, ya ce malam ni makara ne bai sallar subahin ba. Ko da tashi rana ta hito. Lokacin da ke min tabbafa mu sallar azhar ce mai to kai ta ce bai yi ta ba. Ko kun bayyana? Allah ya sauke. Ba na samun haka in ka tashi lokacin da duka tashi take sallar ka, amma dai kakka yarda kullun kwana ya zamanto uzuri, dan kwana ba uzuri ba ne. Shi yasa aka sanya cikin kiran sallah as-salatu khairun minan nawm. Tashi zuwa yin sallah yafi barci alkhairi. Allah ya datar da mu. To mallai yake cewa walizuhuri min awwal waqti al-asr al-mukhtar ila ghurub al-qurs ash-shams. Shi kuma lokacin da yake daruri na larura na sallar azhar shine daga lokacin da la'asar ta shigo, an shiga lokacin larura da azhar, wanda bai yi ta ba zai yi ta a wannan lokacin har zawwa bacewar watan wannan sarkilkin na rana. In ya bace to shikenan lokacin da aka kebance mutun na larurar azhar yami ya wuce. Mun fahimta? Wal asr min isfirar ila waqti al-ghurub. Shi kuma lokacin sallar la'asar, lokacin sallar la'asar daga lokacin da rana ta yi wannan masara yalo yalan nan har zawwa ta fado, ana cikin lokacin da take da larura. Kusa akwai lokacin da ba a sallah a ciki. To in ta kama har zuwa faduwar rana, in mutum bai yi ta ba, in dai rana ba ta fado ba, to zai jira ne ya ce bari rana ta fado yayi sallah, ko kuma zai yi ta ne a lokacin? Na'am, zai yi sallar ne a lokacin. Mun fahimci karatun. Malace walil maghrib min al faragh minha ila tulu'il fajr. Da kuma sallar almuru, sallar magariba, lokacin larura na daruri nata, daga lokacin da aka kare ta har zawwa alfijiri, zawwa keto alfijiri, duk zaka iya yin ta. Illa ruwa ta kama ka baka yi ba, barci haka, ko kuma ana maka magani da yake saka barci da makamancin wannan, ko mutun ya suma bai sai inda yake ba, to lokaci ne daruri na larura. Larura fa mu lura, eh aka ce larura, to abin da ake kira larura a musulunci shine zaman to ka manta. Ita mantuwa Allah baya ka mutun abin da ya manta akai, ko kuma ya kasance mutun yayi barci bai tashi ba. Ko sai akwai lokacin da mutun zai ga aiki ya gaji, sai barci ya doke mutun ba bisa niyya ba, don akwai kwanan da ake yi bisa niyya. Akwai wanda zai kwanta kusan magariba, shi ya san lokacin magariba, to amma da niyyarsa kwana za shi har bayan magariba ya tashi. Wannan bai da uzuri wajen Allah. Ko kuma gushewar hankali, mutum hankalinsa ya gushe. In hankalin mutum ya gushe, to har zuwa lokacin da zai samu lafiya a wannan wani lokacin sallar darura ce. Ko kuma jinin haila ko jinin biki. Shi yasa muka ce magariba sallar almuru, idan mace jini ya doke mata bayan sallar isha, to za ta hada da sallar Magariba, sai ta yi magariba, saboda lokaci ne daruri. Idan jini ya doke miki a magariba, bayan sallar magariba sai jini ya doke miki bayan magariba, ko gab ana magariba sai jinin ya doke, lokacin magariba ya shigo, to idan kika yi wanka zaki sallah, sai kin yi sallar la'asar. Ko kun fahimta? Idan mutun mace ta tashi da safe jini ya doke mata, in za ta rama za ta yi sallar, to sai ta yi sallar isha'i, saboda tana cikin waqtud daruri. To mata da yawa Allah na bai su salloli, sun yi ma Allah bayani. Wallahi ku dinga ta duk mai mata ya dinga dan yi mata tambaya cikin karatu haka, musamman ma game da sallah da kuma harkar jini, za ku gano cewa akwai matsala, wallahi alazim. Shi yasa ina ba matasa shawara, kakka kuskura kada wani tsotsayi ya ja ka da kaddara ta kai ka ka armo macen da bata yi karatun addini ba. Tare da Allah ka wahala, billahi lazi. Don kullun cikin rikici ne aiki. Babban matsalar ma in baka yi hankali ta kai ka jahannama. In baka yi hankali ba ta kai ka jahannama. Saboda mata da yawa Allah na biye su salloli, mata da yawa su yi tsarkai, abubuwan sai a hankali wa kai. Allah ya sauwake, Allah ya sauwake. To malaki tawalil maghrib, lokacin sallar almuru, min al-faraghi minha, tun daga lokacin da ka aka ida ta, ila tulu'il fajr, har zuwa faduwar rana. Walil isha'i min akhir thuluth al-layl al-awwal ila tulu'il fajr, aka ita ma sallar lisha tun daga ƙarshen watan sulusul akhir, ɗaya cikin ukun dare, ƙarhe 11 kenan yanzu ko, har zuwa keto alfijiri. Wannan shi da lokaci da ke daruri na larura, kuma wajibi ne kowa ya kiyaye lokacin sallah, wajibi ne kowa ya kiyaye sa. Malace tambih, tunatarwa. Malam zai tunatar da mu akan wani gaba mai muhimmanci. Yace man akhara as-salata ila al-waqt ad-daruri min ghairi udhrin athima. Duk wanda ya jirkinta sallah har zuwa lokacin larura, lokacin daruri, ba tare da wani uzuri ba, to malai ya ce athima, yayi zibi, yayi sabo. Jama'a kun fahimta? Wannan kuma gabar tahid ɗan abun nan ɗan kasuwa da mata, musamman ma masu tafiya kasuwa cin kasuwin ne, musamman masu tafiya cin kasuwin ne, a suna tafiya kasuwan nan ƙauye, to su ma suna da wannan matsala na jinkirta lokacin sallah har wata ta shigo. Da wasu ku cikin gwarabur ɗin 'yan kasuwan, daga mutum ya cika shago, Allah ya taimake shi, ya cika shago da kaya, amma ho bai sallah. Azhar ta zo bai tahiya, sai kai tsammanin a'a an kira ƙarhe 1 na yanzu bai sallah ƙarhe 1, sai ƙarhe 2. Ƙarhe 2 ma ta zo bai tahi ba. Ita dai daman la'asar babu bambanci ko magariba, kowa ya yarda lokaci guda ne. To sai ya ta can shahada su. Allah ya sauke. Wannan yayi zinubi, asima yayi zinubi, yayi laifi. Da kuma mata in ana biki, da mata in ana biki. Yasa da kyawo ma ka dinga kiyayewa, in mata ka ta dawo daga wajen biki ka tambaye ta, kin yi azhar da la'asar? Tsakaninki da Allah kin yi azhar da la'asar? Saboda ba a yi. Ko kun fahimta? Da ma amari, har da amaren zamani ba sa sallah cikin lokaci. Akwai dalilai da hujjoji. Yanzu galiban wasu amare ana kai su wajen kwalliya, wannan abun da ake kira makeup, sallar magariba an fara, kaga ba a yi magariba ba ko kuma ba a karewa sai bayan isha'i, kuma an riga ai kwallin ba a sawar ruwa, daman hoda ce. To shi yasa yana da kyawu duk malam ango ya kai maka amarya, gabanin a fara taba kazar amarci, to a tashi a ba Allah, a sauƙi haƙin Allah subhanahu wataala. Ko kun fahimta? Abu na farin da ya kamata mutum ya tambaye matarsa ce, ba mata kaka tambaye ta, a'a ce yawanci tashi zuwa sallah, tashi ki sallah, shi ne mafi alaka a wace wuri. Allah ya datar da mu, Allah ya datar da mu. Mala ya ce wal uzur, abunda yake uzuri a shari'a shi da alhaidu wan nifasu. Haila uzuri ne mai girma, in mace tana haila ba ta sallah. Duk da wasu ƴan mata kunya tana sa su ina ka zo cikin taro saboda kada a gano suna kira. Allah ya hutar da ke miya na wahal da kanki. To Allah ya ce kakki zauna kakki, in kika ma kin yi laifi.
Bar mu tai. Mu ne muka bari kuma mu yi laihin. To haka jinin haila yana hana mace, uzuri ne. Ta cikin jinin haila ba za ta yi sallah ba. Ko da ta yi jinin ya doke, sai in ta yi tsarki, sai ta yi wanka, lokacin za ta je ta yi sallah. Wan nifas, da jinin biki, wal kufr, da kafirci. Uzuri ne in mutum na kafiri, in mutum yana musulmi sai ya kafirta, ya ridda. Kaga shi wannan uzuri ne gunsa, uzuri ne. Lokacin da ya tuba ya koyo musulunci, to zai iya jaye sallah cikin waqtin daruri. Misali, musulmi mutun ne yake musulmi, sai ya kafirta lokacin azhar, bai sallah azhar ba, kafin azhar sai ya kafirta. Bayan la'asar zuwa magariba sai ya musulunta, ya dawo musulunci. To sallah nawa zashi? Zai sallar azhar da mi da la'asar. Allah ya datar da mu. Mala ya ce wasiba, da kuma yarinta. Shi yarinta uzuri ne. Shi yaro ko bai tashi ba harkar lokaci ya sallah, in ya dai zai je ya dinga yi, kakabar yara ba sa sallah. Kusan yanzu muna da wata matsala, mu cika tahiya da yaran mu masallacin ne ba, ko mun zo da su sai mu bar su bayan su ta wasa. A'a, tsara su ake, a nuna musu muhimmancin abun. Shi fa yaro in ya saba yin sallah, to ba sai ya kata da shi ba, shi zai tada kansa da kansa. Kuma galiban wanda kaga suna wasa da sallah a cikin lokaci, musamman sallar subahin, galiban, ban ce duka ba wallahi, wasu dan ba a saba musu tashi subahin ba ne. Amma duk wanda gidansu aka saba masa tashin subahin, to in lokacin yayi babu rabe zai tashi, saboda abun ya shiga cikin jikinsa, cikin zuciyarsa. Allah ya datar da mu. Wal junun, da hauka, hauka ma uzuri ce. Wal ighma, da kuma suma, in mutun ya suma to shikenan abun nan. Wan nawm, da kuma barci, wan nisyan, da kuma mantuwa. Wa'annan su ne al'azar ash-shar'iyya dake hana yin mutun sallah cikin lokaci. In dai ba ɗaya daga cikin wannan ba ne uzurin ya kama ka, ka ƙi yin sallah a lokacin, to kai sabon Allah, sai ka roki Allah ya yafe maka. Mun bai ci karatu. To malam zai kai da mu wani fasali kuma mai gaba mai tarin muhimmanci, shi ma yana da buƙatar mu saurare shi da kyau. Yace faslun: yajibu 'ala al-mukallafi qada'u ma fatahu min as-salawati al-mafruḍa murattabatan fi ayi waqtin kana. Malam ya ce ya wajiba akan wanda shari'a ta hau akan sa, wanda yake baligi, mai hankali, musulmi, ya rama abunda yake na kansa, abunda yake wuyansa da sallah da ta kunce masa. Ashe idan sallah ta kunce mutum bai yi ba saboda dalilan da muka ambata na uzurin shari'a wa'annan, to zai rama ta ne. Ko kun fahimta? Zai rama wannan sallar a kowane lokaci. Yanzu misalin lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je ghazwatul Khandaq, yaƙin Khandaq da aka yi, Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, kafirai suka ɗauki hankalinsa, ana bugawa, ana cikin tashin hankali, lokacin ba a shar'anta yin sallar tsoro ba. Sai zamanto an ɗauki hankalin manzon Allah, har annabin Allah bai sallar la'asar ba. Sai ga rana tana zuwa faɗuwa, ta faɗu, magariba ta mi ta shiga. Umar dan Khattab, Allah ya gafarta masa, ya ji kansa da rahama, sai ya zo yake cewa manzon Allah, yana zagin mushrikai, ya ce Allah ya tsine wa kafin mushrikan Makka, sun hana ni yin sallah a cikin sallar la'asar a lokaci. Sai manzo Allah ya ce Umar dan Khattab, wallahi ni ma bai sallar na la'asar dai ko ta yau ban yi ta ba, kuma ga magariba ta yi. To sai annabin Allah yayi sallar la'asar. Sai annabi yayi wata sallah ana magariba, sai annabin Allah yayi sallar la'asar. Bayan ya yi da la'asar kan sai ya tashi yayi kana yayi sallar magariba. To akwai wasu masu yin kuskure, sai mutum bai sallar la'asar ba, sai ya zo masallaci ana sallar magariba almuru, kuma sai ya bi limam sallah, in aka kare sai ya tashi kawo la'asar. Kuskure ne yayi. Shi fa addini wa sai an yi karatun sa. Mun bayyana. Amma in zaka duba sai ka ce ai wannan la'asar magariba ce, Lokacin ta ne, ana cikin lokacin ta, sai mace ai wannan lokaci ne muhtari na wanda aka zaba. To kuma ai akwai waqtul daruri, abinda yake wajibi shine ka biya bashi. Kamar tan misali, mutun ne yake biyar ka jika 10, mutun yana biyar ka jika 10, sai kuka hadu da shi, kuka yi alƙawarin shi cewa rana kaza daidai lokaci kaza zaka bashi jika 10, zaka mayar masa da kuɗin sa. Kuna haɗuwa sai ka yi jika 10 kace na baka kyauta. Ma'anar da har yanzu ana baka mi? Eh, ana baka jika 10. To da ka biya shi kyauta da ka biya bashi, wanne ne yafi? Ka biya bashi. To idan ma sallan gwara ka bi abin da Allah yake biyar ka gabanin ka zo da abin da yake shine a lokacin sa. Ba sai ko kuma ci wannan karatun ba. Mun gane? Masha Allah. To mallai ce ya wajiba akan musulmi wanda ya bari yayi sakaci game da sallah na uzuri ya kama sa, in za yi sallah ya rama sallah take wayarsa a kowane lokaci ne. Wa yajibu tartibul hadirataini mushtarikataini fil waqti. Malace ya wajiba ya jero tartib, ya ordone kin al hadirataini, salloli guda biyu suka zo, mushtarikaini, suka shiga cikin juna, suka hadu, suka yi tarayya da juna, fil waqti, a cikin lokaci. Ma'ana idan mutum bai sallar azhar ba sai ga la'asar ta zo, kaga sun hadu a cikin lokaci, tunda ai ƙarshen lokacin, farkon lokacin la'asar shine ƙarshen lokacin, farkon lokacin azhar na daruri. Farkon lokacin la'asar shine farkon ƙarshen lokacin la'asar, azhar shigo azhar kenan ko, to shine farkon lokacin sallar azhar na daruri. To abinda za shi shine malai ce sai ya jeranta tsakanin sallah guda biyu da suka zo, to sai ya sallar azhar kana yazo da sallar la'asar. To tambaya, shin ya na
Wanda sai su sallar la'asar amma kuma da niyyar sallar. Yanzu a masallaci ana sallar la'asar.
Eh.
Amma sai su zo su kuma su sa niyyar sallar su ce cewa sallar asar.
Eh.
Kuma an gama sai su sallar la'asar.
Wannan mas'alar ita ce na so yi tambaya akan ta. Mutun ne yazo masallaci a al'asar, shi uzuri ya kama sa bai sallar azhar ba, ana la'asar, liman yana la'asar, amma shi bai sallar azhar ba, to shin ya halitta ya bisa sallah? Na'am. Liman kin la'asar yake yi, liman yana la'asar, shi kuma bai azhar ba, ana bai shi azhar. To yanzu in yazo zai koma ne shi kadai yayi sallarsa a masallaci, ko kuma a'a zai bi liman ne sallar yayi la'asar? Na zai niyyar azhar a zuciyarsa, amma liman kisa yana. Malamai sun tattauna a wannan mas'alar. Daga cikin zancen malamai abu da kuka faɗa cewa zai kudurta niyyar la'asar a azhar a zuciyarsa ya bi mai azhar. Suka ce suka yi aiki da fadar hadisin annabi da yake cewa da annabi ya jagoranci sahabbai sallar yana nafila su suna farilla. Ce mai farilla zai iya jagoran mai nafila, zai iya jagorantar mai farilla sallah, wanda yake sallar nafila. Yanzu misali, ni na shigo masallaci na yi da sallata ta azhar, sai na tashi in raka'a guda biyu, sai wani ya shigo, ni zan yi nafila, shi kuma zai sallar mi. To anan wannan wurin, wannan gabar, ya halatta shi ya bi ni sallah. Eh, raka'a biyu zashi, idan yayi raka'a biyun ya sallame, shi kuma sai tashi ya cika sallar raka'a cikin sa. Wannan ya faru da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka ce tunda haka ne, idan sallah tana da kawa da juna, ma'ana adadin raka'o'in ɗaya ne, to mutum zai iya biyan liman sallah. Kamar da kace mai azhar zai iya biyar mai la'asar Sallah. Amma wanda yake sallar magariba, ai wanda yake sallar magariba, illiman na magariba, to shi kuma bai azhar bai la'asar ba, sallar sun haɗu a nan, zai bi shi sallah? Ba zai bi shi sallah ba. Daga shi zai je ya sallar magrib, al'asar ce kana ya zo ya sallar magariba. Eh, wanda yake isha'i bai magariba zai biyan wanda bai magariba ba, in ya zo ya tara ana sallar isha'i, shin zai iya biyar mai sallar isha'i sallah? Shi na ba zai bi sallah ba, saboda sallolin ba sa da alaka da juna. Magariba raka'a uku ce, isha'i raka'a huɗu ce. To in ya sallame ya zashi? Misali kai ba kai magariba ba, raka'a uku, shi kuma liman na raka'a huɗu. Duk wasu suka ce a'a, wasu suka ce zai bi sallah, in aka yi uku sai ka zauna ka jira shi ya kawo ta huɗu sai ku sallame. Kan ma ka bi shi shine mafi a'ala. Mun maci karatu, kan ma ka bi shi ne kusa an sha irin wannan ababen, musamman ma sallar tafiya, matafiya, sai mutum ya bi mai ƙasar sallah, ko mai ƙasar ya bi afa, mai ƙasar ya bi limami cikakke sallah hadir. Misali annur ne, sai mutum ya zo yana cikin bulaguro, kaga shi ƙasar za yi ko, to sai ya zo ya iske nan muna sallar isha'i. To idan ake raka'a biyu da shi, sai ya zauna ya tahiya, ya zauna, sai liman ya tashi yana nan zaune. In liman ya kawo raka'a biyu, ya cika raka'a biyu, ya sallabe, shi ma sai ya sallabe. Wannan kuskure ne. Idan mutum mai ƙasar ya bi mai cikawa sallah, shi ma cikawa za shi kawai. In har kana kasaru ka bi wanda shi baya kasaru sallah, in ya raka'a uku yake, kai ma uku zashi zaka. Duk da magariba ba mata kasaru kenan ko isha ce ake ma kasaru da azhar da la'asar. To idan ya raka'a huɗu, kai ma huɗu zaka yi, ba zan can ka ce bi zaka yi, a'a, tunda ka riga ka bi shi sallah shike da an kare. Mun baji karatun, Allah ya datar da mu. Malik ya cewa fa in khalafa a'ada thaniyata abada. Idan suka samu saba, suka ci karo da juna, idan suka ci karo da juna, to a'ada thaniyata abada, sai ya canza sallah ta biyu. Idan sallar suka ci karo da juna, sai kasance ya riga yayi, misalin ana bakai azhar ba, sai ka zo la'asar, sai ka bi limami sallar la'asar da niyyar la'asar ba da niyyar azhar ba, to wannan sallar taka bata yi ba, sai ka sake kai azhar kuma ka sake la'asar. Shine abin da malai yake nihi. Wa yajibu taqdimul fawaid ala al-hadira. Malai ya ce ya wajiba in mutun zai ramka sallah ya rama wanda ake bin sau ta kunce masa akan sallar da ake yi. Ko da ka zo masallaci ka tarar ana sallar farilla, sallar jami'i, kai ba kai wata ba, to kai ba za ka bi su ba, sai ka je kai waccan da ake biyar ka, sannan kuma ka zawo kai sallah wadda take ta lokacinta. Malam tazid ala khams salawat, matakar ba su kai sallah guda biyar ba, matakar ba su kai salloli guda biyar ba. Fa in zadat alaiha ala ahadi alqawlayn almashhurayn aw ala al-arba'i ala almashhur qaddimat alhadiratu idha daqa waqtuha. Idan mutun ya dai da gangancin barin sallah farilla har guda biyar, uzuri ya kama shi. Misali, mutun ne yake yana likita, aka sa wasa oxygen, bai san inda yake ba, bai san inda yake ba, bai sallar azhar ba, bai la'asar ba, bai magariba ba, bai lisha'i ba, bai subahin ba, sai da ko da yake falkowa lokacin sallar azhar ya shiga, ana cikin lokacin azhar, kaga ana bi sallah guda nawa? Guda biyar. To yanzu abinda za a yi shine zai yi sallar azhar kin in lokacin ta zai hita, in kuma akwai sauran lokaci, lokacin ta ma bai shigo ba, to zai jero sallolin ne baki ɗaya, sai ya subahin ta jiya. In ya sallame ya kare, sai shi azhar ta jiya. In ya sallame ya kare, sai ya tayi la'asar ta jiya. In ya sallame ya kare, sai ya je magariba, lishayi. In ya ida daidai an shigo azhar kuma shi kenan, sai sallar azhar tare da al'umma. Ko kun fahimta?
Mun gane wannan maganar? Ko raka'a, amma idan ya kasance sallar bata kai biyar ba ko bata kai huɗu ba, idan sallar bata kai biyar ba ko huɗu, su zai fara gabatarwa. Amma in sun kai biyar, ga lokacin sallar ta shigo, to zai jinkirta su. Yanzu misali, lokacin da yake falkawa sallah, lokacin azhar ya shiga, azhar ta mi, to yanzu wace sallah zai fara? Zai azhar kin yau ne da ake ciki. Idan yayi azhar kin yau ya kare, to sai kuma ya jero azhar kin jiya, la'asar, magariba, isha, isbahi. Aba an gane karatun? Eh, nace mutun ne misali larura ta kama sa rashin lafiya, bai san inda yake ba. Kaga wannan uzuri ne ko? An karɓa, uzuri ne, bai san inda yake ba. Har sallah guda biyar suka huce sa, bai sallar subahin ba, bai azhar ba, kuma lokacin abin ya faru da azhar, kafin sallar azhar bai azhar ba, bai la'asar ba, bai magariba ba, bai lishayi ba, bai subahin ba. Sallah guda nawa? Guda biyar. Lokacin da ya dawo cikin hayyacinsa, azhar ta gobe ta zo, har wata azhar ta zaka, har an shiga wata azhar. Kaga shi ana da shi sallah guda nawa? Guda biyar. Tun da lokacin wannan azhar ta yi kuma sallolin sun kai biyar, abin da za shi shine sai ya fara yin sallar ta yau ta azhar kin yau da ake ciki. Idan yayi azhar kin yau ya ƙare, kuma sai shi ɗauko tun daga azhar kin jiya, la'asar, magariba, isha'i, subahin, sai ya rama su. Amma idan ba su kai sallah biyar ba, ko da lokacin azhar kin yayi, ba zai yi wannan azhar ba, sai ya zamanto a'a, ana biye shi sallar isha'i ce, magariba dai da isha'i da subahi, sallah nawa kenan? Uku. To zai rama magariba, isha'i, subahi, sannan yayi azhar kin yau. Ba zai bari ba sai yayi sallar yau sannan ya rama kasu. Yanzu an gane maganar? Mun fahimci karatun? Allah ya dacar da mu. Malai ya cewa idza daqa waqtuha wa man zakara fa'itatan fi waqtiyatin yajibu tartibuha ma'aha, fa in kana faddan qata'a ma lam ya'qid rak'atan bi wad'i yadayhi ala rukubatayhi. Idan mutun ya tuna wata sallah da bai yi ba, sai ka manta da wata sallah, kai tsammanin kai, baka tuna ba cewa baka yi sallar ba, sai da ka shiga kana cikin wata sallah, har ka shiga kana cikin wata sallah kuma baka yi waccan ba. Misali, za mu yi isha, ana cikin sallar isha sai ka tuna cewa kai baka yi sallar magariba ba, to ya zaka yi? Ana isha'i sai ka tuna cewa ashe kai fa baka yi sallar magariba ba, kwata kwata baka yi ba, ka manta kwata kwata baka yi ba. Kuma ana kun fara sallar isha'i. Eh, malace fa in kana fadhan qata'a, in kai kada kake sallar, kai kadai ne kake yin ta, ba cikin jam'i ba ne kake, qata'a sai ka yanke sallar, sai ka sallame sallar waccan da kake yi, sallar isha sai ka fasa yin ta, sai a tattara ta a sa ta kubel, Allah shi yahi, sai ka ɗauko sallar magariba sai ka yi, sai ka sake iqama kai sallar magariba. Kun bayyana? Amma da sharadi, malam ya'id raka'atan bi wad'i yadayhi, matuƙar baka je kai ruku'i ba, matuƙar baka dora hannayenka zaka yi ruku'i ba. Ko da kai kabbara ka ce Allahu akbar, zaka tayi ruku'i sai ka tuna cewa baka yi ba. Amma in har ka riga dora hannayenka, to malai ke cewa sai ka hada ta da wata raka'a sai ta zama to nafila. Kun gane karatun? Kai ne ka zo sallar isha'i ko la'asar, sai da ka fara la'asar har kai ruku'i ma sai ka zo cewa ashe ba kai azhar ba. To yanzu ba za ka sallame ba, sai ka ci gaba da sallar ka, ka yi raka'a guda nawa? Idan kai biyu sai ka sallame, wannan biyu su zaman to nafila, sai ka tashi ka kawo azhar sannan kuma kai la'asar. Amma idan ba kai ruku'i ba, kana tsaye, sai ka sallame ta, ka fara ka dawo, sai kai marshi ariyar kamera ta famur, kun fahimta? Sai ka dawo famur, sai a ci gaba da tahiya. Allah ya datar da mu. Mun fahimci wannan maganar? Alamin. An gane karatu? Lokaci kuma yayi ko? Masha Allah.
Lokacin yayi, sai mu tsaya a nan kenan. Sati mai zawa insha Allah sai mu dora akan wannan matsalar, da fatan Allah subhanahu wataala ya sanya alkhairi da albarka cikin abin da muka karanta. Kurakure kuma Allah subhanahu wataala ya yafe muna. Muna roƙo da Allah ya ba mu iko kyauta ibadar mu dan sa. Allah subhanahu wataala ya taimake mu akan yi daidai. Allah ka taimake mu akan yi daidai. Kullun ka dinga roƙon Allah subhanahu wataala ya taimake ka yi abin da yake sawabi daidai. To Allah, muna tawassuli ka ji tausayin mu ya Allah. Da yamma mu yi daidai ba mu wanyewa lafiya gaban ka. Allah ka taimake mu da yi daidai a rayuwa. Allah ka samu wanye lafiya. Muna ƙara addu'a da wannan ƙasar tamu mai tarin albarka da alkhairi. Allah kai ka jarrabe mu da abin da muke fama da shi a wannan lokaci. Allah subhanahu wataala ka sanya haka shi ne mafi alkhairi gare mu baki ɗaya. Ya Allah, kakka jarrabe mu da abin da ba ma iya dokawa. Allah subhanahu wataala ka sanya watan wannan al'amarin da ya faru a wannan ƙasar ya zamanto al'amari ne wanda zai zamanto ba zai kawo wata rabuwar kanu a cikin al'umma. Ya Allah, duk wanda yake nihin mu da shari'a, Allah ka mayar masa da kayansa. Ya Allah, duk mai nihin Nijar da shari'a, Allah ka mayar masa da kayansa. Muna ƙara addu'a ga wannan ƙasar, halin da take ciki. Allah ka san irin halin da muke ciki ya Allah. Allah kai mana maganin abun da yake ƙarhin mu. Allah kai mana maganin abun da yake ƙarhin mu. Muna ƙara bajajanta mu wa'inda abin ya faru da su, haka Allah ya kadara. Shi Allah subhanahu wataala kaga yayi abu, to akwai hikima a cikin abun, ka sani ko baka sani ba. Ko ya zamanto abun ya fito fili gare ko ya fito fili gare ka, shi dai Allah baya yin al'amari haka banza kawai banza. In kaga Allah yayi abu, wallahi da dalili, akwai al'amari, akwai hikima a cikin wannan abun. Da haka Allah ya ba su haƙuri baki ɗaya. Allah subhanahu wataala wanda ya dora mana kuma a yanzu, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sanya masa jin tsoron sa a zuciyarsu, kuma ya ba su iko kyautata mana a rayuwa, ya taimake mu da su baki ɗaya. Wa subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.